Aka rufe wa mutane ba a san abin da ake ciki ba, sai za ce to zaɓe, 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 mafiya yawa su ne za su ci. Ku ina da mata da yara a jefa ƙuri'a, sai a je a ce an murɗe. Ɗan sanda da aka ce ɗan sanda abokin kowa, da mun ga ɗan sanda da yana wani ce yau ga abokin kowa, zo ɗan sanda gashi wancan zai murɗiya, sai maka duka kuma. To a cikin kowan ni banda ni kenan. Wato ya ka koma abokin gwamna kawai, ko abokin shugaban ƙasa, ko abokin minista, ko abokin wakilin unguwa. To ni kuma manomi ni banda ni. Aka ce a musu duka. Sai ka je ka yi zaɓe kuna ce alhamdulillah mun ci, Allahu akbar. Muna ganin ƙuri'ar mu a namu akwatin duka shi ta cika, mu muka ci. Sai a ce kowa ya tafi gida. Kowa ya tafi gida menene? Ya ce za a yi gida. Ya ce bari mu gani. A ce kai mutane za su yawa, to ga wakili na ya gani. In an je da shi ya ce fita. Saboda mai mutum wace za a harbe ka ba. Da me aka ce? Da bindigar Najeriya. Wacce aka saya don me aka ce? Don kare Najeriya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, idan ƙasa tana haka, tsakanin shirya zaman lafiya da shirya zalunci, to ta yi ɗaya. Zalunci? Allah yana son zalunci? Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, wai bai shiga nan ba, babu. Ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Ya ku bayina, tabbat ni Allah, inji Ubangiji, haramtu zulma ala nafsi, bana zalunci, wa ja'altuhu, na sanya zalunci, bainakum, tsakaninku da juna, muharrama, abin da na hana. Allah bai yarda mai zalunci ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mana bayanin sharrin zalunci, sai ce az-zulmu zulumatun yawmal qiyamati. Zalunci duhu ne, na dukan duhu, dufai ne yawmal qiyamati, ranar tashi alkiyama. Kuma ranar idan an taru gaba ɗaya a farfajiyar tashi alkiyama, to wanda duk zai shiga aljanna sai ya bi ta kan sirati. Kuma wata gada ce mara faɗi kuma a duhu. Ta, wannan hawa gada a duhu, ya kaga matsalar ciki. To wanda duk kaga ya hau sirati lami lafiya ya haye, to ya samo haskensa daga nan duniya, ya shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ba mu haske mu ga inda za mu taka, kuma ya ba mu wani irin sauri. Wato wani in an zo haye siraɗi yadda ka san walƙiya shal mutum ya wuce. Allah ka mana wannan arziki. Wani kaman gudun doki in garma ya haye, wani kaman gudun maji ƙarfi ya haye, wani kaman sassarfa ɗan gudu-gudu a hankali a hankali ya haye, wani tafiya irin ta mutane ya haye, wani sanda ya haye, wani ya ganye ta tashi santsan nan zai faɗa, don aikinsa bai kai ya iya sandan sosai ba, sai ya duka yana rarrafe ya haye. Wani kuma kafirci da munafinci da zalunci sai tankaɗa shi wuta. Allah ya tsare mu. Ya yi wa'yancan dufai, az-zulmu zulumatun yawmal qiyamati. Allah ya tsare mu. Zaluncin nan da muke ta yaƙi da ma azzalumai suke jin haushin mu, da za su gane da sun tuba. Da za ka ga dai ba a yi tashin kiyama ba tun, amma na tabbatar azzalumin jihar Filato da danginsa to suna ganin duhu yanzu. Domin inda ma da gaske ake yin majalisa, da yau 'yan majalisa ko gobe ko jibi ko kaza da sun cire shi. Domin jihar na kama danja. Da menene? A nan kudu-kudu ɗin nan wani headmaster cikin 'yan lelen gwamnatin da ake ɗauka su aiki, mukan ji mu musulmi ba a yadda da ba a son mu sallah.
Kuma Allah ya wajabta mana sallah kuma muna yi, shine mai duniya, shine mai lahira, shine mai aljanna. Mun kwalla bare ya sa mu. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi su da rahamarka. To shi an ɗauke su an ba su aiki, ka san mu an hana mu ko? Yawa, mu an hana mu aiki, an hana mu kwangila, an hana mu wane ne duk dai. Amma da yake Allah ne mai ciyarwa mai shayarwa, wallahi tallahi na karya yau. Yawa, ko yana so ko baya ya so, na karya, na sha ruwa, na sha koko, na ci kosai. To kaga ba da kuɗin kwangilansa ba ko? Ba da kuɗin albashinsa. To ƴan gatan nasu, wani ya ce sun fito haka sai suka ji an kama musu akuya a gujen da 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 da. Su doka sai suka ce ai ƙofar rago a kama ɓarawo ya kama akuya. Da aka je aka kama, ashe hidimarsa ne. A unguwarsu hidimarsa ne. Ana ce ku kawo sanduna a daka ɓarawo. Ya ce a dakata, shi ne fa hedimasta. Akuyar ka ce? Ya ce a'a, sata ya yi. Ka ce ka dake ka? Ya ce a taimake shi ka dake shi. To me za a yi? Ya ce a raka shi gida a ga gidansa. Da aka je gidansa sai aka tarar da matarsa dai ƙwaya ɗaya, kun san dai dama ɗaya ce ko? To da wani yaransa kaman ƙadangare saboda tsabar yunwa. ‘Yan uwan da suka zo suka ya ce to albashi babu wata 7, shi ba da wata sana'a, an ɗauke shi aiki an hana shi kuɗi. To ‘yan uwan kawai duk da wanda aka kamawa akuya ya ce yadda masa riƙe akuya na, ya ce ya bar masa. Aka ce to duk wani mai ɗan riɗi mai menene dankali da kabeji a ji a kawo hedimasta ya ci kai ya mutu. To jama'a, yanzu wannan headmaster da aka ɗauke shi aiki, kuɗin albashinsa yana da haƙƙi ko babu? Idan an hana shi abinci har an ɓata masa suna ya je ya yi sata tunda ba da imani, don Allah an cuce ko ba cuce shi ba? To wallahi ina kira ga manyan mutanen gwamnati, zaluncin nan da ake wa talakawa a Najeriya ba da kyau, ba shi da kyau. Don ni ba na tambaya ne ko da kyau ko ba kyau ba, ba kyau. To yanzu wannan headmaster ko da an zo an tara su an biya su kuɗi, wai da aka zo yana daidaitawa, negotiation ne ake ce ko menene? Da aka ce to wai to ku rage wa kaman wata 4 a baku wata 3, ko kuma ku rage 3 a baku wata. Wani ya tashi ya ce to ai duk watannin ma ya ci bashi. To in ya rage wata 4, to ina zai je ya samu ya biya masu bashin wata na ɗaya da wata na biyu da wata na uku da wata na huɗu? Ya ce a inda sai sun sa hannu akan an cinye na wata 3 ko na wata 4, to su ba za su yarda ba. Suka ce za su yi zanga-zanga. Kusan mu da yake ba ma zanga-zanga, amma mun iya ƙara. Babban ƙara mu kai wa Allah, mu ce Allah ya isa. Kuma mu kakkai musu ai ta jagwalgwalawa. Mu dai mun kai mana. Yawa, wanda yake ƙoƙarin ya cuce mu, shikenan a ƙara ɗora masa sharrin alhakinmu da ya ɗauka. To suka zo, wayansu suka rubuta rubutu suka ce mutanen da rashin albashi ya sa suka mutu dubu kaza suna kwance, ana ce musu sannu, sai an yi jum ya ɗan kyauta ido ƙyaras yunwa. Menene ba albashi? Ba albashi ina magana zuwa kasuwa a sayo shinkafa, dawa fa, masara fa, sayan ruwan garai fa, babu. To sayan riga fa, irin wace yake ready-made ta America, jean, zai iya? To kaga wai an ce ba a ce jin din sai dai ce jeans. To na ƙarasa an ba abin da na bata a yafi.
Ya jama'a, a ce wannan ita ce hukuma, jama'ar ta wanda ya yi aikin ba a biya shi ba. To wanda ya ritaya ba, su kaɗai aka biya, su ma ba biya su ba. To mu kan ai ba a ta tamu ko mu dama ana jin haushin mu muna sallah.